وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To, cikin Suratul Mujadila mun karanta aya ta 7. Da ta 8 maye za mu tashi aya ta 9 kenan. Ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwan wa ma'siyati rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. Magana ya riga gabata dangane da najawa, wanda muka ce yana nufin gani da nufin kulle-kulle kenan, wanda aka hana su. A baya ana cewa baka ga wanda aka hana su najawa ba, suna komawa zuwa ga abin da aka hana su, suna yin munajati, ganawa kenan, da laifi da shishigi da sabawa manzo. In sun zo su gaida manzon Allah da abin da Allah bai gaishe shi da shi ba, su ce to me yasa Allah bai masa azaba ba da abin da yake suke faɗi? Aka ce jahannama ta ishe su turma makoma. To sai aka ce kuma nan, ya ku wanda kuka imani, in kuka gana to kar ku yi gani da laifi da shishige da sabawa manzo sallallahu alaihi wa ku yi gani ne da nagarta da taqwa. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah da ya zuwa gare shi za a tashi ku. Wato kaga najawan da aka hana ya nuna mummunan najawa kenan, amma ba ka ba tattauna tsakanin mutane ba laifi da shi, amma sai in alkhairi ake tattaunawa. Allah ta'ala yana cewa wani wuri: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alkhairi cikin mafi yawan tattaunawa da mutane suka haɗu suke yi, illa wanda ya umarni da sadaka da ma'arufi da gyara tsakanin mutane. Wato aka haɗu ana umarni ne da kyakkyawan aiki, sadaka ramzi ne gare shi, a taimaki gajiyayyu kenan. Ana tattauna akan cewa za a taimaki marasa galihu, to wannan yana da kyau. Au ma'arufi ko ma'arufi, duk shi kanshi ma umarni da sadaka ma'arufi ne. Ma'arufi a dunkule ne, in an ce sadaka an ɗauko ɗaya daga cikin ma'arufai ne. Ma'aruf ko duk abu mai kyau. Au islahin bainan nas, shi ma ma'arufi ne, gyara tsakanin mutane. Kamar miji da mata ne, saɓani ya shiga, aka zauna a tattauna don a kawo maslaha, ko makwabci da makwabci, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko aboki da aboki, ko ma ƙasa da ƙasa, ko ƙabila da ƙabila. To duk wannan alkhairi ne. Ma'ana duk abin kirki in shi aka haɗu a yi, to yana da kyau. In ka ga gungun mutane sun taru, sai aka ce suna menene? Sai aka ce suna addu'a ne Allah ya ji kanwa ne da ya rasu. To tambaya, wannan yana da kyau? Yana da kyau. Suna addu'a ne Allah raya jaririn da aka samu. Yana da kyau? Yana da kyau. Suna karɓan gaisuwa ne na mutuwa, suna ce ana zuwa na ce Allah ya ji kanwa na ya ce amin amin. Yana da kyau. Duk marufi, ba sai ka kawo mana ka ce to mukaddara to mutane sun tattaru, sai aka ce suna menene? Sai aka ce ai suna shan shayi. To yana da kyau? Yana da kyau. Yawwa, aka ce mutane sun tattaru, sai aka ce me suke? Aka ce ana rabon tuwo ne, ko ana raba goro ne, ko ana ba da kayan masarufi ne cikin sauƙi. Ma'aruf ne? To duk ma'aruf. In ba kai ba ƙidahumi ba ne, in kai ƙidahumi ne sai ka ce a kawo maka hadisin da ya ce annabi ya raba goro ko ya ci tuwo miyar kuka. Kai ƙidahumi ne. Dun umarni akwai a warware, akwai a dunkule.
Ma'arufi a dunkule ne. To duk wani taro da ake yi, in alkhairi ake yi, masha Allah, shine. Amma in kaga an yi taro ana tattaunawa, amma sai ya zama ana kulle-kulle ne, ana zage-zage ne, ana cin zarafin wasu ne, ana tunanin yadda za a je a kai ma wasu hari, to wannan alkhairi ne? To haka to shi aka hana. In kun gana, ku yi gani, kai kar ku yi gani da ism wal udwan. Ism laifi kowane iri ne. Na ya ce mumini na hakika waƙi'an yana jin yana tsoron sabon Allah, yana kiyayewa, baya sabon Allah da manzonsa, baya nuduki da kalma ta laifi ko zalunci. Amma waɗanda suke azumi, suke sallah, wanda na karanta muku tarjaman abin da shi mai tafsiri ne ya rubuta. Amma masu azumi suna sallah kuma suna gujewa cin naman alade da kare, ba sa ci. Sannan kuma suna hikidu da hassada da giba da ƙire. Ya ka gani mara ya ce waɗannan ba su a bakin komi a mizanin imani, sai sunan kawai da da'awa. Shi ne makasudi da nida a wannan aya. Nida wato sun da'awa kenan. Wato kenan imani kulli ne a zuci da aiki da gaba, kulli da zuci da furuci da baki da aiki da gaba. Idan furuci da aiki ya saba ma itikadi, to itikadin bayi da wani nauyi a mizani. Duk da yake ta yaya ake mutum ya yi imani da abu, ta yaya ake gwada imanin nasa? Abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa. In aikin sai saba mun abin da yake ya imani da shi, kamar imanin bai da ma'ana ke, shine ma'ana. Don haka ne aka keɓanci muminai da wannan hidabi: ku muminai, kar ku yi munajati da laifi da shishigi da saɓawa manzo, ku yi munajati ne da birru wa taqwa. Na ya ce kuma rola an karanta wa yatanajjauna maimakon yatanajawna a wajen alamtara kenan, a baya kenan. To nan hidabi ga mumine: wala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa tanajaw bil birri wa taqwa wa taqullaha alladhi ilayhi tusharun. To innaman najwa min ash-shaytani li yahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idhnillah. Najwa daga shaytan ne. Kaga najwa na abin zargi kenan. Kamar yadda muka ce, kalmar najwa tun da dai ganawa ne, duk lokacin da muka haɗu, mutane suka haɗu suna tattauna, sunansa najwa. In ka ji an yaba masa, to an yi najwa da mene kenan? Abin kirki. In ka ji an zarge shi, an yi najwa da mene kenan? Mummuna kenan. Shi ne ma'ana. Yawa. To mummunan najwa wanda ake tattauna a kulle kulle, to wannan daga shedan ne, dun ya ɓata ran waɗanda suka yi imani, ba ko zai cutar da su da komai ba in ba da izinin Allah ba. In ka ga magana ta fito ana tattaunawa, wata magana ta fito wadda aka hana, sawa'un yi da wani ne ko wani kulle kulle ne ko wani, to shedan ne. Kuma yana yin wannan ne domin ya ɓata ran mumine. To kuma ba zai cutar da su ba sai da izinin Allah. Wato shi shedan kulle yaumin in ya ga mutane na tattaunawa, yakan zo ne ya shiga ya dan soko wata magana wadda za in suna tattaunawa da alkhairi ne, to zai kokare ya soko musu sharri. In kuma dama sharri ne, to yayi musu daidai, sai ya.
Sai ingiza, kamar yadda ya sami 'yan Darun Nadwa suna tattauna ya za su yi da Annabi, sai ga shawarwarin da suke ɗauka duk ba zai kawar da Annabi ɗin ba. Sai shigo a dattijo, sai ba su shawara na cewa a samo mutum ne daga kowane kabila a yi masa sara ɗaya, sai jinin sai ya tambatsa tsakanin kabilu, sai ya zama Banu Hashim ba za su yakan duk kabilun ba, su dole su karɓi jizya. Suka ce wannan shine ra'ayi. To kaga najawa kenan suke, mummunan najawa. To kuma kamar yadda aka ce ya sami gungun mutane a Madina na Ansar, Aus da Khazraj, suna tattaunawa, sai ga suna da rarraku. Kai ka ce ba su ne abokanan gaban nan da kafin Annabi ya zo Madina da fa ana kwana da takobi ne tsirara ko da lokaci yaƙi. Sun shekara kimanin 150 suna yaƙi da juna. Zuwan Annabi ya kawo ƙarshen yaƙi, suka zama 'yan uwan juna. To aka ce wannan shi bai hude ne, aka ce ko da yake bai hudan almajirin shedan ne, shi ne ya tafi sai ya ratsa, sai ya ga suna tattauna suna dariya, ga Ba'ausi ga a gefen Bahazaraji, kamar ba su ne kabilun da suke faɗa jiya ba. Sai ya je ya zauna a cikinsu, sai ya tuna musu da abin jiya. Na tan da waƙi a kaza, a nan aka kashe babanka, ka san baban wani ne ma ya kashe shi ba ko? Ai ba kenan. Sai ya tuna musu da wannan, sai kawai rigima ta tashi, sai aka shiga cewa to yanzu ma a koyo aka yi yaƙin ba za mu buge ku ba. Sai aka buga gangan yaƙi, sai aka fita bayan gari aka zaro ta kubu, sai aka ji aka gawa Annabi, ya fita ya same su. Wannan bayanin sanana a cikin ya gabata a cikin Suratu Ali Imran, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Gab da ainihin haka man za a fafata. To kaga yanzu wannan me ya kawo wannan najawa ya koma najawa, dan ana tattauna sai koma najawa, mummunan najawa ke, shedan ya shigo ke wannan. Amma bai hude ne bi ainihi. Wancan in na Darun Nadwa shedan ne ya zama bai ainihi, wannan kun bai hude ne almajirinsa, ko ya masa wahayi ya saje da shi ya zo ya bayyana ya kawo tuna musu ba da. To in kaga ana cikin tattaunawa tunani ya koma wani abu, wani irin najawa ne ake tattaunawa a sharhohi in ka duba za ka gani har da sunan naki, ka ji su wane ne suka zauna suna tattaunawa. Wane ce wanda ya ga al'amarin nan dai, mu dai muna biye da Annabi ne sakaka, shi kuma kaga abin da yake ƙoƙari ya gina, yana son ya gina gidansu ne, yana so ne yanzu kaga zai kafa sarauta ya bar sarautan a gidansu. Yanzu yana son ya kafa dan uwansa ne, daga nan kuma wasu jikokinsa, ‘'ya'yan ‘yarsa, to daga nan kuma wasu abin ya zauna a gida. Wato mu kenan yan abiyari ma sha kiɗa, mu zo mu ba da jine nan mu da dukiyoyinmu a karkashe mu, wani ya kafa sarauta. Ce ai ba zai yiwu ba, sai dai ai karɓa karɓa, ai zone ne, geopolitical zone, a raba, in wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, amma ba mu yadda ta zauna a gida ɗaya ba. Wani ce a'a, ai in ma akwai wani shirin da in mun yi an gama, ba dai wani yake so ya kafa ya gabatar ba, bayan ba shi mu kashe shi kawai, sai mu ga yadda zai yi ya kwakwa. To na jawa ke wannan, in ka duba sharhohi zaka ji irin najawoyin da ake ke. Shine Allah ya ce innaman najwa min ash-shaytan. Daga wannan ko da lokaci zaka mutane in jifa musu mun alamun fa mu fa yan bisa kakani, mu da shan wahala, wani da karɓar lada, an maishe mu kurar gardi, ta ci duka ya wasa da ita, a ba shi kuɗi ya saya mata kashi. To gaskiya ba za ta yi wannan harka in ce ko da mu za a ɓyasa kai ne zama harkar mu yan bisa kakane, mu ne ba da jini, mu ne yan shahada, mu ne shan wahala, wani da suna. To in wani shi dan ya sawala maka wannan ba wai doka duk abin da kake kana yi mawane ne, kana yi mawane ne, kana mawane ne, Kana yi saboda Allah ne, kuma ladanka yana ina? Yana wajen Allah ne. Bilhassil ma ainihin ka sani ko idan mutane ba su riƙe mulki ba, shi fi musu alkhairi. Yana nan da ayan za mu karanta ta nan gaba. Afa asaitum in tawallaitum, yana nan tafi. Ainihin ta yi shugabancin ya zama barna, ya zama sanadiyan shiga wuta a wajenka, amma in ka bi kai jihadin ka kai shahada, sai ka shiga aljanna. Ko kuma ka zauna a talaka a ƙarƙashin daular, sai ka ƙarata ka shiga aljanna. Amma in ka riƙe mukami, kila ka shiga wuta. Wannan ya fi maka alkhairi, ba wanda zai maka kyakkyawan makoma ba. Ka yi don Allah. In Allah ta'ala da ya fuskanto maka wani abu, wani jarabawa, ya ce kai shugaba ne, fa lillahi alhamdu, ya ga kai ne da ahliyar yi maka wannan ya baka, sai kai ƙoƙari ka ga ka tsaya a matsayin da ya dace, ba ka riƙa tsegumin cewa kai kana yi kai ne da shan wahala, wani da samun mukami ko da samun suna. Mu mu sha wahala a yaba ma wani. Su ko waɗanda suka yi imani ba su damu ba, su suna son a yabawa annabi, su suna son su bayar da jinin su da dukiyoyinsu, amma a ce annabi ba son a faɗi sunansu. Wani ba ya son ma a ji sunansa, saboda ba yana yi don yi suna ba ne, yana yin sa saboda Allah ne. In ma sunan ne, sai ba annabi sunan. In an yaba ma annabin ya ji daɗi. Da wato mumini ke wanda yake abinsa don Allah. To wani kuma ce to shi ba a ce shi ne wani ba. To ka gani, to na jawaɗin kenan, ba sai mun karanto mana ba, amma yana nan a sharhohi. Zaka ji an faɗi na jihohin da aka yi da suwa da suwa da suka zauna suna cewa kaza, amma za mu tsallake. To wannan abin da suke yi, wa laysa bi darihim shay'a, abin da shedan yake kiula masa samu ba zai cutar da su kuma illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Yana iya so ko wannan kuma la mahalata za a yi wannan. Kar ka ce ba za a yi najwa ba, la mahalata za a yi najwa, kuma wasu za su cutu da najwan, amma kuma sai dai jarabawa ce wanda Allah ta'ala ya nufa ya jarraba imaninsa ya dake shi ke. Idan kana son kai maganin najwa, najwa ba wai za ana ba mu tarihi ba ne, har yanzu ana najwa. Da zaran wani ya soko wata magana ya ce wane kai ba ganin harkar nan mu da wahala ne, wani da samun suna, ka ji fa an ce ya mayi kaza, sai ka kura mashi ido, ku haɗa ido huɗu, ka ce ƙarya kake, sai ka ga sai kuma sun ba ya sake kawo maka magana. Da zarar mutum ya gaya muku ka ce ƙarya ne, ka zura mishi ido, sai ka ga sun kuma ce wannan kankamo an same shi, ba zan iya shiga ta wajen shi, sai ya je wajen wani. To in ya same shi, gaskiyan ka ne fa wallahi, ka ga ma kaza da aka raba, ai mu ba san ma da mu ba, ai wannan alama ne kai da shi, ai za mu dare wani lokaci. To ka gani na jiwa ke, Allah ya sauke. Yawa sai in jaraba ta zo, wani sai ya hayyake, wani kuma ya faɗi. Shine walaysa bi darihim shay'an illa bi idhnillah. Allah ba wannan shedan ba zai iya cutar da su da wannan najiwan ba sai da izinin Allah. Wai gwada ma gwadawa a wance kalan da wanda a wance kalan. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, mu'minai su tawakkali ga Allah, su dogara da Allah ne. Nan yana cewa walaysa bidarihim shay'an aqwalun tadhhabu ma'ar rih wa yabqa ithmuha ala qa'ilha. Zantuka ne wanda sukan tafi tare da iska, kuma sai laifin ya zauna tare da mai faɗa ɗin. Yawa ya maganan shi ya cutu, amma kuma ba zai iya cutar da komai ba. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ya ku wanda kuka yi imani, in aka ce muku ku buɗa a wuraren zama, to ku buɗa ɗin, Allah zai buɗa muku. Wai wato ku yalwata ke, ku faɗaɗa, a sami sarari. Wannan sosai yadda ka ji maganar nan haka take a wajen zama. Shi ɗan adam ɗabi'ansa ce mummunan ɗabi'a, sai wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, yana da son haɗama. Haɗaman nan a komi komi sai ka ga yana haɗama, wai shi ne kawai ke da. To har a wurin zama aka zauna, an fa zo yin karatu ne, sai ka ga ya yi zauna ya babbubuɗa ƙabaye ba bakere. In an ce a ɗan matsa wa'insu su an matsu, sai ka ga yana daɗa ba baki a shi ba zai ba da wuri. Haɗama ce.
A ce an ce a gaba, wasu su gaba don a sami sarari, wasu na baya su sami shigowa, sai ka ga yana sai ya ɗauki wurin mutum biyu ya mamaki ya mamaki. To shi kenan dai. To sai aka ba da ramzi ne shi ma wannan haɗama ba a wajen zama kawai ake haɗama ba, ana haɗama abubuwa da yawa. Ana haɗaman tuwo, an zo ana rabon abinci, wani ya karɓi kason mutum biyu ko uku ko huɗu, saura su rasa. Nan magana ya ce ai abincin na harka ne na ruwan. To duk haɗama ce. Yawa, ka ɗauki kason ka kawai da in daidai za ka zauna, ka zauna daidai wurin zaman ka kawai. To haɗama a ko mene ma, ko a menene ma, har a mukami ko a menene ma, ɗabi'an mutum. Sannan an ba da ramzi da in an ce ku yalwata a wurin zama, ku ba da to ku ba da wasarari kaɗan da ɗan matsu kaɗan, ka wani ya sami wuri ya zauna. In an ce muku ku haka nan, to Allah zai ba faɗaɗa muku kuma ya yalwata muku mana. Yana ce wannan aya tana cikin adabul julus. Komai yana da adab, magana tana da adab, tafiya na da adab, cin abinci na da adab, zama na da adab, komai na da adab. Adab ana son ka iltizami da adab na komi. To wannan yana cikin adabul julus, adab din zama. Ma'ananta gashi a sarari. Yawa, shine abin da ya fi ga wanda suke zaune a majalisi, to su zama sun taimake keniya, sun taimaka mu junansu. Ƙarami ya girmama babba, babba kuma ya tausaya ma ƙarami. Kar a yi munafasa, ya zama ana ribibi ne, kowa yana neman ya zama shi ya samu, wani bai samu ba. In kuka yi haka nan, jinsin jaza'i jinsin amal ne. Wani mutum ya buɗa, sai Allah ya buɗa masa. A cikin Nahjul Balaga yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yajlisu jalsatal abid. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yakan zama irin zaman bayi bayi ne. Wa yahsafu na'alahu bi yadihi, kuma yakan ɗinke takalminsa da hannunsa. Wato kina ga tawadu da rashin girman kai. In manzo Allah ya zauna, yakan zauna irin yadda bayi kan zauna. Ma'ana su bayi sukan ba suna zaman takama bane. Akwai zaman da mutum yakan yi wanda yake jin kansa shi wane. To manzo Allah yakan zauna kamar mutawadi, yadda zai tankwashe kafa kamar yadda mutum adi zai haka zaman manzo Allah yake. Sannan kuma yakan yi facin takalminsa da kansa, ya ɗauko zare da allura ya ɗinke takalminsa. Kina ga rashin girman kai. Wato takalmin mai sukuni in ya yage ya kai kana tsammani mai zai wurgar ne a sa wani. Akwai ma wani yana tunkawo shi a saboda tunkawo shi ba cire takalmi ya mai da kafansa jiki. In yi ko shiga wuri, in ya fito sai an ɗauko takalmi an ɓare a laida a sa mashi sa sai ya sa ya wuce. In ya je cire, ya cire cikin haraba. Wato isa ne, wato shi sai a ce sai shi wanda baya sa takalmi ya mai da kafansa ciki. To kasaitacce shi ko manzo Allah takalminsa kan yage da kansa, ba da wani bai sa ya dinki. To kaga tawalu. Don an ce muku ku buɗa wuri, ku buɗa. Ka kasance mai tawadu ba mai girman kai ba. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Har wala shi ma ainihin a majalisi ɗin ne dai. Idan aka ce kuma idan aka ce muku kuma ku tashi, to ku tashi ɗin shi ma a majalisi ɗin ne. Wato Ka san wani lokaci faɗaɗawa kana zaune inda kake ne za ka faɗaɗa ne. A ce da ana jama'a ɗan kamar mutum biyu suna zaune, wani zai iya shiga tsakani, a ce su ɗan buɗa sai wani ya samu wuri ya zauna. To an ce tafassahu ke. To tana ewa a ce kuma a miƙe, wato kamar a ce na gaba su wo gaba duk na baya su samu wuri. Wato sai a ce ko gaba, wasu su gaba, su taso su gaba. Za ka tashi tsam ne daga inda kake, ka yi gaba ka zauna, sannan don a sami sarari a baya wasu kuma su samu. To in shi wannan aka ce muku shi kuma ku tashi daga nan inda kuke ku koma, kama a ce ku za kuɗa, kaga ya tashi a faɗaɗawa. In kana inda kake zaune ne za ka ɗan tsoke jikinka a sami sarari, tafassahu kenan. In ko aka ce in shi zo, ka tashi tsam kenan ka koma wani wuri, ko ka za kuɗa ka ɗan yi gaba kaɗan, ko da ba da ka tashi ka taka da ƙafar ka ba, ka ɗan yi gaba kaɗan ka tashi a inda kake da. To in an ce haka nan shi ma dai ku yi. To in kuka yi haka nan, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Allah zai ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikin ku da wanda aka ba ilmi da darajoji. Wannan ƙid'a na aya ta zama tamkar slogan: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Sau da yawa na sha ganin har ma yana zama kamar har ma ana rubuta ma a certificate. In an ba ku certificate sai ga an sa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. To Allah ta'ala yana ɗaukaka darajan waɗanda ya ba ilmi. Ba kam da yawa sai ka ga ilmi, idan aka ana maganan ilmi sai mu ta tunanin karatu. To ba mu ce karatu ba ilimi ne ba, kar kuma wani ya je ce mun ce karatu ba ilimi ba, amma ɓangare ne na ilimi, muhimmin ɓangare, amma ba shi kenan ilimi. Haka ayan hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, so da ya zama kaman slogan, kowane zaka ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Me mutane suke suna cewa wanda yake da ilimi ya fi wanda bai da ilimi. Wasu ke nufi da me da yake ilimi? Wanda ya je karatu a makaranta. Amma in ka ɗauko ayan hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, duba ayan ka gani, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa raki'a yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya'lamun. Yana magana dangane da masu sallan dare ne, mai miƙewa yanzu yana sallah da daddare, yana tsoron lahira, yana ƙaunar rahamar ubangijinsa. Ka haɗa wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi. A wancan ana maganan ilimi, wani waye mai ilimi? Wanda ya san zai gamu da Allah a lahira, yake aiki domin wannan, da daddare baya bacci yana sallah, shine mai ilimi. To nan kuma sai aka ce in aka ce ku faɗaɗa a wuri ku faɗaɗa, in aka ce ku zakuɗa ku zakuɗa, Allah zai ɗaukaka darajar masu ilimi. Waye mai ilimi ana? An ce mishi tashi ya tashi, an ce koma ce ya koma, shine mai ilimi. Wannan ramzi ne ya nuna maka menene ilimi. Ku gaya mini, aiki da shi. Yawa, aiki da ilimi ba karatu ne ba, aiki da karatu. Wanda ya yi karatu bai aiki da karatu ba, yana da ilimi? Jahili ke. Kaga nan wannan yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. In kuka yi, in ma'ana in kuka yi iltizami da abin da aka ce muku ku yi, kuka yi, ku bari ku bari, hatta a faɗaɗa majalis da rashin haɗama, to Allah zai ɗaukaka darajar masu ilimi a cikin ku. Wasu ai masu ilimi? Masu bin umarni, masu bin ilimi. Sai Allah ya ɗaukaka darajar masu imani da masu ilimi daga cikin ku, wato wanda in an gaya masu za su yi iltizami da shi. Kaga idan ya zama da karatu babu aiki, ba ilimi ke. Wannan ko koda kuwa a ɗan ƙaramin abu ne da kake gani, kamar tafassahu fil majalisi wan shuzu, kila ka gan shi ɗan ƙaramin abu ne, to amma kaga umarni ne. Wani mai hikima da aka ce ya yi muhadara akan muhimmancin imama da cewa ko annabi ya yi wasiya ko bai yi ba. Da.
Ya miƙe, ayan farko da ya kawo: laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Mutane suka, to ya ke tambayan ka maganar zihari? Mun ce maka yi mana game da wasiya ne. Sai da ya gama wannan sai ce, yanzu da Allah wanne mahefin muhimmanci? Wata mata mijinta ya mata zihari, ta je tana tambaya, Allah ya saukar da aya ya warware, ko bayan annabi waye magaji? Wanne muhimmanci? To a ce an saukar da ayan warware wannan, ba a warware batun wasiya ba. To wannan hikima irin tasa, wato ma'ana Allah ta'ala ya warware komi. Yawa, kaga yanzu maganin ma hatta a wurin zama aka ce in an ce muku ku yalwata, ku yalwata, in an ce ku tashi, ku tashi. Umarni ne, ba wani mai hikima ne ba da wannan umarni ba, ba al'ada ba ce ba, Allah ta'ala ne ya saukar da aya ana karanta. To sai aka ba da ramzi da zama. To ballantar kaga ballantar naman wani abu ba zama ba ke. Idan aka ce ai muwasati ba, kamar aka ce ga ruwa jama'a, muna fama da kishi, amma ruwan nan ba zai ishe mu ba, ga mu mun kai mu 300, amma ruwan nan mutane za su sha sosai ya ishe su, to muna tsammanin mutum 50 za su shanye, to amma mu 300 ne, me ya kamata mu yi? A ba mutum 50 su sha, 150 su, 250 ma kai, 250 su zauna da kishi, ko a raba kowa ya jiƙa makogoro daidai gwargwado ko? To ka gani idan aka yi wannan masala ta yi ka ce man ina aka ce ai wannan shi kuma sai mu ce maka tun da kaji an ce maka tafassahu fil majalis, ai kaga wannan shine babil aula. In ruwa ne kuma fa za a raba ya zama kowa, wannan ana batun wuri ne ya wadaci mutane don su samu su zauna. To idan ruwan sha ne kuma fa, in ban babil aula, ai kaga har da shi kenan. Haka zalika duk inda ya zama zai zama kenan za ku yi tarayya kan abu, kowa ya samu ba a ƙwaro wani ba, shine abin nufi. To yin iltizami da wannan ilimi ne. In kuka yi hakan nan, Allah zai ɗaukaka waɗanda darajar wanda suka imani daga cikin ku suke wanda aka ba ilimi. Yawa, nan yana cewa yarfa'ullahu alladhina amanu minkum, sai ya ce bin nasri wa husnul dhikri fid dunya wa iwa'ihim guraful jannati fil akhirah. Ya wato wa'in masu imani kenan, wanda suka imani da cikin ku, Allah ta'ala zai ɗaukaka darajar su da ba su nasara da kyakkyawan ambato a duniya da lahira, da kuma ba su kyakkyawan ambato a duniya da kuma abin nan hamshakan gine-gine a gidajen aljanna. To sai ce wallazina utul ilma, kuma sai ce wayar fa'ul ulama'u, wayar fa'ul ulama akin, wayar fa'ul ulama khasatan, ulama minhum khasa mazidu rif'a. Wannan sai ya nuna cewa su masu bayan a ɗaukaka muminai, to su malamai kuma masu ilimi daga cikinsu za a ba su ɗaukaka ta musamman. A cikin Majma'ul Bayan daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce fadlul alimi ala shahidi darajatan wa fadl daraja, wa fadlul shahidi ala al-abidi daraja, wa fadlul nabi ala al-alimi daraja, wa fadlul qur'ani ala sa'ir kalam ka fadlillahi ala khalqi, wa fadlul alimi ala sa'ir nas ka fadli ala adnahum. Falalan daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa falalan fifiko kenan, fifikon malami akan shahidi daraja guda ne, falalan shahidi akan abidi daraja guda ne, falalan annabi akan malami ya ce shi ma daraja guda ne, fadalan Alkur'ani akan sauran zantuka kaman fifikon Allah ne akan halittarsa. Wannan ba daraja bai ɗaya ba, darajoji ne masu yawa. Kaman fifikon Allah akan sauran halittarsa shine fifikon Alkur'ani akan sauran magana. Kuma fadalan malami akan sauran mutane, to kaman fadala ta ne ni annabi, in ji Annabi kenan, Akan mafi ƙanƙancin mutane. Wato fifikon malami akan sauran mutane kamar fifikon annabi akan mafi ƙasƙancin mutane. To kaga darajar malami yana da girma ke. A cikin jawami daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa fadlul alimi alal abidi ka fadlul qamar laylatul badr ala sa'iril kawakibi. Wannan kuma wancan ya ce daraja, wannan kuma ruwayan ya ce fadalan malami akan abidi. Abidi shine mai yawan bauta ba tare da ilimi, wanda shaidan bai cika jin tsoron mai yawan ibada ba, amma yana jin tsoron malam, saboda batar da malam yana da wahala, batar da mai yawan ibada ko yana da sauƙi wajen shaidan. Nan da nan sai shaidan ya ruɗe shi da yawan bautansa, sai ya samu ujub, yanzu ko sai ya halaka. To falalan malami akan abidi kamar fadaran fifikon kenan wata ne daren Badar a sauran taurari. In ka duba daren Badar shine da haske, daren 14 kenan. In ka dubi wata, ka dubi ga taurari, za ka ga watan na ta ci tar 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 ga haske, amma za ka ga sauran taurari su ma suna haske, amma hasken watan ya doshe, ya doɗe nasu. Ana iya ganin su, amma dai ba hasken su ake gani ba, na watan ake gani. To shi ne. Har wala daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi: bayna al-alimi wal abidi mi'at daraja, bayna kulli darajataini hadarul jawad wa jawadul mudmir 70 sana. Yace fifikon malami akan abidi fifiko ne daraja 100, tsakanin kowace daraja da wata cikin darajoji 100 nan shine ainihin sukwanan doki wanda jawadu damir, jawadu damir na tafsirin sakalai ne kawo fasaran shi. Ba nan ba ne. Ya nan jawadu damir shine wa domin damir shine tsadamanne, damammen raƙumi. Aka so yadda sukan yi, sukan ƙosar da raƙumi kafin a yi sukuwa. Idan ya ƙoshi, to sai kuma gab da sukuwan sai su ɗan rage mashi ƙiba. Don wato an ƙosar da shi ya yi ƙarfi sosai, to sai a ɗan rage kuma ƙiba ɗin domin ya iya sukuwa sosai. Saboda haka jawadu damir yana nufin, ba yana nufin ƙanjamammen doki ba ne. Abin da yake nufi dokin da aka yi ƙosar da shi, sannan aka ɗamar da shi kaɗan domin ya iya sukuwa. Nan kuma yana cewa ainihin wa kanat al-arabu tadmiru al-khayl lil ghazw wa siyaq. Laraba sun kasance sukan ɗamar da doki domin yaƙi da kuma musabaka, tsere, sukuwan dawakai. To shi kenan, wannan dai wato don a gane ma'anan hadisin ne. Wato doki ɗamamme ba yana nufin ramamme ba ne. Abin da yake nufi shine ƙaƙƙarfan doki. To mu ce mashi ƙaƙƙarfa don mu huta. Ko ba don sai an kosar da shi, sai a ɗamar da shi ɗan kwanaki kaɗan don ya iya gudu. To in doki mai sukuwa, mai sukwana sosai, ya shekara 70 yana gudu. Ma baina kulli darajatayn hadarul jawad damiri 70 sana. Wato su kwanan doki kakkarfa shekara 70, tsakanin daraja da daraja har daraja 100, tsakanin alim da abid. A cikin wani hadisin kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce tashfa'u yawmal qiyamati thalathatun, uku za su yi ceto ranar alkiyama: al'anbiya'u Thumma ulama'u, thumma shuhada. Annabawa, sannan malamai, sannan shahidai. A cikin Faƙih Man La Yahduruhul Faqih kenan na Sheikh Saduq, daga Imam Sadiq alaihi salam ya cewa idza kana yawmul qiyama jama'a Allahu an-nasa fi sa'idin wahid wa wada'at al-mawazin fayuzanu dima'u shuhada ma'a dima'ul ulama fayurajjihu dima'ul ulama ala dima'i shuhada. A ranar alkiyama za Allah zai tara mutane a wuri ɗaya, sai a sa ma'aunai, to sai a auna jinainan shahidai tare da jinainan malamai, sai jinainan malamai su rinjayi jinainan shahidai. A cikin Kafi daga Imam Bakir, alimun yantafi bi ilmihi, daga Imam Bakir alaihi salam ya cewa alimun yantafi bi ilmihi afdalu min 70,000 abid. 70,000, ba alf abidin ba, kaman wani mai waƙi da ke fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytan min alf abidi. To wannan ma ce 70,000 abid, kuma hadisi. Wato ainihin malami mai amfani da iliminsa ya fi abidi 70,000. To kuma dai ruwayoyi a wannan babin suna da yawan gaske, suna da yawan gaske ruwayoyi akan wannan babin. Za mu takaita daga wannan. Wato fifikon ma na kawo wannan ne duk da yawa zaka ga an kawo wannan ya zama da hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, da kuma wannan yarfa illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Wanda hasil ma ba ni wannan na gani a wani certificate sosai an sa haka wata daura da ba'adin yan wasu kwalata da certificate da aka ba su akwai yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wato kina ga cewa Allah na fifita wanda aka ba ilimi daga cikin ku. To da mun ce ilimi, abin da yake mubadara a kwakwalen mutane shine karatu. Kai ka ce tambaya meye ilimi, kamar ka ce ansa shine karatu, karatu, karatu. To rabi kenan. To mu sai mu ce maka meye ilimi? Ilimi karatu, aiki, karatu, aiki, karatu, aiki. To ilimi kenan. Yawa, ai karatu ba aiki ba ilimi ba ne. Yawa, gobe kiyama zai zama bala'i, domin an ce in aka fara azabta malamin da bai aiki da iliminsa ba a wuta yana kururuwa, har shedan sai ya ji tausayin sai ce to kuma wannan kuma da iya ne? A ce ai malami ne bai aiki da iliminsa ba. Har shedan sai ya ce kai wannan kuma yayi ne yayi ake tun sasa shaka, ashe ya ilimi ne bai aiki da ilimin. To a baya ma mun karanta wani abu mai kama da wannan a cikin Suratul Hadid, wani ke cewa to kun ga ilimi ma'anansa aiki ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya san, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Ma'ana gobe kiyama za ku ga sakamako, shine ma'anar labari din. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, dhalika khairul lakum wa athhar, fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Ya ku wanda kuka imani, in za ku gana da manzon Allah, wannan ya zo da sigan in kun gana ne, amma nufi abin nufi kenan in za ku gana ne. Kamar ayan da ta yi umarni da alwala ta ce idza qumtum ila salati faghsilu. To ta ce in kun miƙe zuwa sallah ne, ba sai ka miƙe ka kabbara sallah sannan ka yi alwala ba, kafin ka miƙe sallah ne ko? Yawa, wato ma'ana idan za ku miƙe zuwa ga sallah ku yi alwala a wurin. To haka ma wannan abin da ke idan najaytum, idan za ku gana yake nufi, ba in kun gana ba. Idan najaytumur rasula, in kun ga, to bari mu fasa da in kun gana da manzon Allah, to faqaddimu bayna yadayna najwakum sadaqa, ku gabatar da sadaka kafin ganawan da annabi. Kun ga gani yana da ma'anoni. Inda aka ce inna man najwa min shaytan, mummunan gani kenan. To wannan kuma za a gana da annabi me za a yi?
Mutum yana da wata tambaya ne zai ma annabi, ko yana son a keɓe wanda ya shafe shi, wanda baya son mutane su ci. Kamar idan ilmi ne na hukuncin fiƙihu, bai damu ba, zai iya faɗa. Amma idan wani abu ne wanda ya shafi ƙashin kansa, wanda ba zai so wasu su ji ba, to shi ne zai nemi ya ga manzo Allah keɓe. To idan za ku yi wannan, ma'ana in kun lokacin da za ku gana da annabi, to ku ba da sadaka kafin ganin naku. Zalika khairun lakum wa athhar, shi wannan shi fi muku alkhairi, shi kuma yafi tsarki. Fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. In ba ku sami abin da ku ba da sadakan ba, to kuma Allah mai gafara ne mai jin kai, sai ya fi muku, sai in an ba ku dama ku shiga, shikenan. Ana cewa wannan ya zo ne a wani abu, wani lokaci da ya zama ainihin mutane sukan yawaita suna son su ga annabi, kowa a keɓe. To sai aka kawo wannan don rage yawan masu son su gane ɗin. Sai ya zama na kenan mai kuma ta kowa ce zai ga annabi amma keɓe, sai aka ce to ko gabatar da sadaka. To sai wannan sai ya zama ba kowa da kowa ne yanzu zai gabatar da sadaka ba, sai masu ganawa sai suka rabu. A sadakan nan ba annabi ake ba, za ka ba mabukaci a waje kafin ka shiga. An ce Amirul Mu'minin shi wata na ya zo yana son ya ga annabi, ya ga mutane da yawa, to sai ya ba da sadaka, sai aka ce shigo, sai ya zama shi sunnata wannan sunna ne. To wannan sai ya zama an yi shi a wani lokaci, hususiya ce ta annabi, shi kadai ne aka yi ma, shi ma a wani lokaci, don wannan hukuncin shafaffe ne a tun a rayuwar annabi an shafa hukunci, daga baya ba a ba da kuɗi. Don ina faɗa wannan ne kada wani in wani shehi a ce in za a gan shi sai an ba da sadaka. To annabi ne in za a gan shi akan ba da sadaka, shi ma aka daina. Ko ba lura ba, shafaffen hukunci ne wannan, amma yana nan ana karanta shi, amma hukuncin sa tun a zamanin annabi aka shafe shi. To haka nan da ya zama masu yan zunɗe sai suka zauna suna zunɗansu, wani ya zo ya ba da sadaka mai yawa, suka ci nune don a ce shi mai abu ne ya ba da da. Wani kuma ya zo da ɗan bai ba ɗan kaɗan, mai Allah zai da wannan ɗan mai ci abin da ka bayar. To su dai yan wa'annan masu maganganun suna nan, suna abubuwansu. To kuma in baka samu ba aka ce ka zo ka ga annabi din, to masha Allah, sai ka shiga ka gan shi. Ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, kuna tsoron ku kaddamar da sadakoki ne kafin ganawan ku da annabi. Fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimus salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu. In ba ku yi haka nan ba kuma Allah ya yafe muku. Wato ku wannan ana cewa Allah ya yafe muku yanzu, ma'ana an ɗauke hukunci kenan. Ta yi bayan hukuncin da ya zo ya zama ya rage masu gani, masu maganganu suka yi, masu waɗansu abubuwa suka yi, wasu a cewa su dai da dai ba za su ba da komi ba, da sun je sun gana da annabin, amma tun da ana ba da wani abu ne ba su bayar ba. To sai aya ta sauka ta ce to shikenan, yanzu an ma cire dokar, an cire dokar. Shine ma'anan fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaikum. Shikenan. Wato tsakanin wancan aya da wannan akwai tazarar lokaci kenan. Yawa, duk da su ana karanta su a wuri guda. Wancan ta ce a kaddamar da sadaka, wannan ta ce an yafe muku, wato ba sai kun gabatar da sadaka ba. Saboda haka hukunci ne da aka yi a wani lokaci a zamanin annabi aka shafe tun annabin yana da rai, kuma ko lokacin da aka yi hususiyan annabi ba a yi ma wani ba, ba an ce ba ana iya in za a gana da wani ana ba da wani abu ba. Saboda haka yanzu fa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu, ku tsaye da sallah wayannan da aka wajabta muku, ku ba da zakka na dukiyoyinku, kuma ku yi da'a ga Allah da manzansa.
Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. A cikin tafsirin Kummi, idza sa'altum rasula haj idza sa'altum rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi hajatan fatasaddaqu bayna yaday hajatikum liyakunu aksali hawaijikum. Wannan ma'anansa kenan, wato idan za ku roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wata buƙata taku, to ku gabatar da sadaka kafin ku gabatar da buƙatar naku, domin wannan zai sa ya kuna a qada li hawaijikum, din ya zama yafi ga samun biyan bukatan ku wajen annabi. Daga Imam Bakir kuma ya ce an tambaye shi dangane da wannan a ya ce Ali bin Abi Talib alaihi salam shine ya gabatar da sadaka kafin najwa ɗinsa, sannan daga baya aka shafe ta. Daga baya aka shafe wannan hukunci din. A cikin ihtijaji ya nuna cewa Amirul Mu'minin ya kafa musu hujja da wannan cewa wane ne ya fara yin najawa, amma ya fara ba da sadaka gaba gaba najawa, kuma aya ta sauka ta ce hakan, daga nan kuma aka shafe ta. Suka tabbatar da cewa lalle ya gamar da su Allah akan wannan, suka ce lalle kai ne, saboda sun sani sar. Saboda haka wannan bai zama wani abu ne da ya zauna zaunan ne ba kenan, zamani mai tsawo ana yi. To sai magana ta gaba. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Shi baka gani ba, wannan mahidabi ga mai hankali, manufa kenan inda aka nufi dabi ga mai hankali. Ba na labari dangane da waɗannan da suka miƙa soyayyansu, wulayansu, tawallau, tawallau ma'ana walau, sun miƙa biyayyansu. Da domin kalmar wali yana da ma'anoni daban-daban, daga nan ne ma ake shugabanci ma ana kiran shi hakan. To ma'ana su nan sun miƙa biyayyansu, jagorancinsu, shugabancinsu ga waɗansu mutane. Su wa'annan mutane wa'annan ya aka sifata wa'annan mutane, tawallau qauman ghadiballahu alaihim, waɗansu mutanen da Allah ya fushi da su. Waɗannan waɗansu mutane ne suna tare da mu'minai, suna tare da mu'minai. Na yasa za a masu tafsiri sukan ta kawo magana dangane da waɗansu mutane muminai a lokacin annabi waɗanda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, kuma su ce wannan abubuwan da suka yi ba daidai ba ne, sai kuma su wuce lafiya lau, ba su tsammaci su ba zagi suka yi ba, ba kuma wani abu suka yi ba, su wuce sarai lafiya lau, duk su fassara alkur'ani da wannan cewa waɗansu mutane sun yi abu ba daidai ba, kuma su mumine ne a lokacin annabi. Sannan kuma sai su dawo daga baya su yi mirsisi da idanu, su ce duk wanda ya ga annabi ya imani da shi, Allah ya da shi. To wannan wa'annan mutanen su wane ne su? Su suna cikin mumini. Allah ta'ala ke ba da labarin su. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Su wane ne qauman ghadiba Allahu alaihim? Ghairul maghdubi alaihim. Su wane ne maghdubi alaihim? Ko ga mini. Yahudu ne. Yahudu ne qauman ghadiba Allahu alaihim.
To sai kuma aka sami wasu muminai suna tare da Annabi, su kuma suna biyayya gare su, suna bin su, son su da ƙaunansu da biyayyansu na tare da wa'ancan Yahudu. Wannan ba a ce mana su ba mu'minai ba ne. Mutum ya zo gaban Annabi ya ce na imani da kai, yana sallah, yana tare da Annabi, sunansa mene? Mumini, khalas. To amma muwalati ɗinsa na tare da Yahudu, yana bin Yahudu. To sai Allah ta'ala ya ce ma hum minkum wala minhum, su waɗannan mutane ba su daga cikin ku, ku suwa ne? Muminai. Wala minhum, ba su a cikin su, suwa ne? Yahudawa, qauman ghadiba Allahu alaihi wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa da akan ƙarya suna sane, so su ce wallahi tallahi suna tare da Annabi. Akan ce wa'annan mutane munafukai, amma munafukai an sakaya, ba ana cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne ba. Munafukai akwai wanda akan gane su da alamomin su, amma ai musu shiru, ba a ce musu munafukai. In sun zo za a yi sallah da su, a yi komi da komi da su, har a je jihadi ma da su, har su shahada wasu su ma. Amma mutanen da suke tare da su sun san inda suke, sun san inda ran suke, suna dai tare da Annabi ne da gangan jiki kawai. To kuma akan ta musu wa'azi ko mutum ya canza, ya kawar da munafunci. Wani ko ya canza ko ba ya canza ba, wasu an san su da ainihin su, wasu ma ba a sani ba. Wa aya ma ta sauka ta faɗi ƙarara cewa hatta Annabi bai san wasu su, inda ya ce ainihin maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sun nace akan munafuncin, kai baka san su ba, mu mun san su. To kaga nan madanan sai an ce Annabi bai san su, amma Allah ya san su, kuma zai musu azaba sau biyu, sannan a maishe su kuma wani babban azaba wanda ya za a yi musu azaba uku kenan. To nan amma a zahirin magana ya ake ana ce ma munafiki ya ayyuhal munafiq ne? Me ake ce masa? In ka ga munafiki me zaka ce mishi? Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Khalas. Sunansa mene? Mumini. Yawa, munafincinsa a zuciyarsa yake. To wa'annan da nassin Alqur'ani ma hum minkum wala minhum, su ba su a cikin ku, ba su a cikin su, kuma suna rantsuwa da ƙarya. Nan ya ce nazar wannan aya ta sauka ne dangane da munafiqai muzabzabina, masu kai komo, haythu kanu yuqabiluna almuslimina biwajhin wa yahlifuna lahum annahum minhum, suna fuskantar musulmi da fuska su kuma rantsi suna tare da su. Wa yuqabiluna al-yahuda biwajhin, su fuskanci kuma Yahuda da wata fuskanta daban. Wa aidan yahlifuna al-ayman al-mughlidha annahum ala dinihim, kuma su yi kakkausan rantsuwa akan cewa suna addini. To sai aka ce wa ma hum min haula'i wala ula'ik, ba su a waɗannan, ba su a wancan, suna rantsuwan ƙarya kuma suna sane. Ai annahum kadhibuna fi kulli ma yaqulun, masu ƙarya ne akan abin da suke faɗa. To haka nan kuma duk wanda baya imani da kima da addini, kuma baya ganin bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, da tsakanin fifiko na kyakkyawan ɗabi'a da mummuna. To waɗannan mutane a'addallahu lahum azaban shadida, Allah ya musu tanadin azaba mai tsanani. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, abinda suke aikatawa ya munana. Yawa, ta inda suka nuna baki biyu, suna ƙaunan Yahudu, suna tare da su, kuma suna nuna wa musulmi suna tare da su, har da rantsuwansu cewa suna tare da mu'min. To Allah ya musu tanadin mummunan azaba, azaba wanda ya fi tsanani. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Su suke ƙuryan ƙarshe na wuta. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi falahum azabun muhin. Sun ɗauki rantsuwansu, rantsa-rantsan da suke yi, su zo su rantse mu'mini suna tare da su, sun ɗauke shi a matsayin garkuwa. To saboda suka karkatar ga barin tafarkin Allah, suna da azaba mai walakanci. Wato kenan rantsewar da suke mu'minai cewa suna tare da su sai ya zama musu garkuwa. Yanzu wa zai ce ba su tare da mu'minai? Wa zai ce masu ba mu'minai bane? Ba wanda zai ce. Za a yi musu mu'amalan mu'minai. Garkuwa ga jinainan su kenan, yawa, domin da dukiyoyinsu. Yanzu rantsuwan da suke yi ya kare jininsu da dukiyarsu. Sunansu sunansu mene? Sunansu musulmi tare da mu'minai, jininsu da dukiyarsu haram. Za a yi katangi har ma a yi hulɗan musulunci tare da su. Sun yi wannan zun su karkatar da mutane kenan ga barin tabarkin Allah. Wato kenan ta hanyar kutsa cikin musulmi, su kuma suna ƙoƙari su zagon ƙasa su ga sun rusa addinin ta ciki, tunda suna hulɗa da maƙiya addinin ta waje tare suke. To za a yi masa azaba mai walakanci. Wato azaban su zai wuce nau'ancin Yahudun ma, saboda su yancin Yahudun a muraran su ba su ƙaryan imani ba, sun ce su ba musulmi ba ne kuma ba su shiga addinin. To su kuma akwai kuma mu'mini wanda suka yi gaskata imanin su, suna tare da annabi. Akwai waɗansu mutane kuma suna tare da annabi amma zuciyarsu suna tare da Yahudu. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba su tsinana musu komi ba, da ba za su musu komi ba daga wajen Allah. Nan suna da dukiya da 'ya'ya wanda bal Allah in muradin wannan dukiya da 'ya'yan ne suke karewa. Su waɗanda suka yi baki biyu maslahan kansu suke kallo. Ta wani fuska ba su san annabi, amma kuma ba zai yi su fito muradin su ce su ba su musulunta ba, saboda zai taɓi muradinsu. Suna da matsayi a idon mutane, suna kuma da dukiyoyi. Idan suka fito nuna rashin imaninsu a zahiri, to wannan zai taɓi matsayinsu da dukiyarsu. Saboda haka sai suka yi baki biyu, suka bayyana ɗaya suka ɓoye ɗaya. In sun koma wajen Yahudu, Yahudu sun san nasu, amma cikin mumine kuma su tare da mumine suke. Shi halas su kowa sai sami muradin da ya buƙata. Abin da ya nema daga da imaninsa shine kare jini da dukiya, kuma ya samu wannan. Da samun mukami duk ya samu, shi kenan buƙata ta biya. Amma a lahira fa azaban da ya fi tsanani da walakanci, gara ma Yahudun da shi. Wannan ana ba mu labarin lokacin annabi, lokacin annabi aka saukar da wannan, sai ga har yanzu al'amari bai sake ba. Ku lura dai da abin da ke gudana yanzu a halin da muke a ciki. Kuna ganin wasu ma har ƙwalƙwalƙwal su Yahudu suka bi suka ce su wane da wane su ne masu kana interest ɗin mu a cikin musulmi. Su ba su rufa masa asiri ba, kuma suna sa'ayi sosai akan muradin Amerika da Isra'ila akan cikin ƙasashen musulmi, har da zawwa da mutane da dukiyoyi da makamai su je su ta barna da ta'addanci da kisa don a biya muradin Yahudu da Isra'ila da Amerika a tsakankanin al'ummar musulmi. Kuma.
Kuma su fito kuma sunan su ne alamomin addini, shugabannin addinin musulunci. To shi kenan, ranar lahira da ma za su taso a Yahudu da sun yi sa'a. Ya za a ce ina Yahudu su taso da sun yi sa'a, don azabansu zai zama iri da irin Yahudu. To na Yahudu za su fi su munin kama gobe kiyama. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba su tsina musu kuma ba. Ula'ika ashabun nar, wayannan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, kuma masu dawoma a ciki ba fita. Kun ga a suran baya mun karanta inda aka karanta aka ce za a ta Allah ta'ala zai musu sakamako shigen irin aikinsu. In an taso gobe kiyama sai a ce ina muminai, sai ya zama haddasu haddasu, sai su taso duk haske ya cika ko ina, ashe na muminai ne haske. Su kuma sai su ɗauka su ma suna da hasken, sai a ce to a wuce aljanna, sai a kama hanya, sai ta dariya, sun yaudari Allah yau ma gashi sun yaudari, za shiga aljanna shi bai sani. Sai an je daidai wani wuri sai a shigar da shamaki ya raba tsakani, sai su ga wa'ancan haske sun tafi da hasken, su kuma yanzu ba hasken, su ce baro na da bismin nurikum, ku jira mu mu ɗiba daga hasken ku. A ce ku koma, a ce da su ku koma baya can ku sami haske, wato can baya duniya inda kuka bar hasken nan ake ɗiba, nan ne ku ba ku ɗebo ba. Sai ya zama ta ɗaya ɓangaren can rahama, nan kuma azaba ta baya. Kaga yanzu ina za ta koma kenan? Cikin azaba. Kai ce kuma da yan suka shiga azaban ma da na Yahudu za su shiga, sai su koma fiddarakil asfali minan nar, su ne a ƙuryan ƙarshe na wuta. To kaga يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء. Ran da Allah zai tashe su gaba ɗaya su rantse masa kamar yadda suke rantse muku ana, su ɗauka su suna bakin wani abu ne. Ala innahum humul kadhibun. Na'am, su waɗannan su ne makaryata. Wato kamar da suka yi sun kuma ku ƙaryan su mumine ne, in an taso aka ce ina mumine, za su ce ga su. Aka ce ba ko ne yan zagon ƙasa ba, wallahi tallahi billahi lazi mu ne ma masu ikhlasi. Kaga wannan mashahada yi saboda tsananin wannan, kuma duk doke mu maka su ta rantsar wai za su yi ma Allah rantsuwa kamar yadda suka yi muku nan, za su rarrantse ma Allah. To su ɗauka suna bakin wani abu ne, wato kamar a yau ma a ranar lahira an ka taso alwazu na yau mai idan alhaq, komai a bayyane ne ranar yau mutum da sara'ir, ba zai yi a yaudara a lahira ba. Amma dai ranar gwaji in aka zo kaga an nuna za su ma su ɗauka, su farko za su ɗauka kamar sun tsira ne, sai su rantsa-rantsan. To daga nan kuma sai a ware. Waɗannan su ne makareta. Istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytan humul khasirun. Ina fa son zu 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 ne in karasa kawai duk in huta, in cire muku ruwayoyi mu huta kawai. Shaidan ya yi istila'i a kan zukatansu, istawla alaihim shine ma'anar istahwaza, wato shaidan ya kauce zukatansu kenan, wato ya sallado akan su, ma'anar istahwaza alaihim, shaidan ya sallado akan su. Fa ansahum dhikrallah, ya mantar da su ambaton Allah, ba su tuna Allah da zukatansu sai da harsunan su kenan, ko ma da harsunan sun ba su yi, suna faɗan magana sun ɗauka kamar in an yarje musu, in mutane sun yarje musu komai lafiya, alhali sun san abin da suke ba daidai ba ne, sun san ƙarya suke, kuma su a wurin su kamar tun da dai mutane ba su gane su ba, to shikenan sun tsira ke. To ula'ika Hizbu shaitan, waɗannan su ne rundunar shaitan. Ala inna hizba shaitani humul khasirun. Ku saurara, rundunar shaitan su ne masu tabewa. Rundunar shaitan sukan nasara? To in dai ka ce nasara shine zahiri, su salladu a mulki, su kafa daula, su yi hukunci a jinai ne da dukiyoyi, in shi ne nasara to sun yi, bin yanzu ma su suke riƙe da duniya. In shi ne nasara to sun yi, amma shi ne yawwa salladuwa a kan dukiyoyin mutane da jinainansu, ka ɗibi dukiyan ka kwata ka baca yadda ka ga dama, ka shiƙar da jinainan, to ba shi ne kayi nasara ba. Ko ka kafa mulki, to ba shi ne ka kafa daula, ba shi ne kayi nasara ba. In haka nan ne, in shi ne nasara to sun yi, amma ba shi ne ba. Shedan ne ya istila'i a kansu, ya sarrafa su bisa maslahan kansa, suka bi shi, su ne rundunansa, kuma za su taɓi domin su li'annahum futu an anfusihim an-na'imal mu'abbadi wa araduha lil azabil mukhalladi. Yau to kaga tunda suka asara ke, domin su sun kuɓutar makawo kansu ni'iman da ke dawwama, ni'iman har abada. Sun hana kansu wannan ni'iman har abada, ni'iman lahira ke, kuma sun bijirar da kawo kansu ya zuwa ga azaba mai dawwama. Akwai asaran da ya wuce wannan? Wato a nan in yi so su istila'i a nan doron ƙasa yanzu, kamar yadda yanzu muna iya cewa su suke ƙasa yadda ransu ya ga dama, suna abin da ransu ya so. Shedan ya kafa yadda kwatansa a wajensu, yana ta amfani da su. Wani sun ɗauka kuma su biyo yan nan shine ci gaba, shine wayewa, shine kaza, suna tare da su. To wannan kar mu manta, ana gaya mana lokacin annabi ne, ba ana ba mu labarin abin da zai zo ne ba. Ana gaya mana a lokacin annabi ne akwai waɗannan mutane da su kuma ake yi. A zahiran suna tare da annabi, kuma ba a ce mana duk sun mutu kafin annabi, kafin rasuwa annabi. Manzo Allah ya rasu ya basu, sun yi abin da suka yi kuma bayan shi khalas. Kafa mulki da salladuwa, in dai shine nasara to sun yi, amma ba shine. Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. To kun san mun karanta a jiya, mun karanta yuhaduna Allah ɗin nan, muka ce ainihin ba mujarradin adawa ba ne, yana nufin kafa hudud ne, tunda an ce tilka hududullah, tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. Aka ce wanda kuma ya ƙetare iyakokin Allah yana da azaba mai raɗaɗi. To sannan sai aka ba da labarin waɗannan da suke haduna Allah wa rasula, sai aka ce masu fitar da waɗansu hududu ne saɓanin na Allah da manzonsa. Karatu mu na jiyan ba manta. To nan kuma ga shigen wannan aya, innal ladina yuhaduna Allah wa rasula, su ne su ay alladhina yuhaduna Allah wa rasula. Nan ya ce yuhaduna Allah yukhalifuna ahkamahu wa yatajawazuna hududahu inadan wa shiqaqa. Masu sabawa dokokin Allah ta hanyar yin dokoki saɓanin nasa da na manzansa, kuma suke ƙetare dokokin Allah da ta wurin kai da saɓawa. Don duk haduna Allah, ko Allah ya doka ka ƙibi ko ka yi naka ka bi, duk ɗaya, duk dai minan adawa da Allah da manzo ke. To wa man yaf'al dhalika fa masiruhu al-khizy wal hawa.
Wanda ya aikata wannan, makomansa kunyata da walakanci. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya zartar, shine ya rubuta cewa ni zan yi nasara, ni da manzannina. Inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ƙaƙƙarfa ne, buwayi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba ka samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira suna son mutanen da suke gaba da Allah da manzansa, ko da ko iyayensu ne da suka haife su, ko 'ya'yansu da su suka haifa, ko 'yan uwansu da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko kuma danginsu, dangin iya ko na baba. Ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Waɗannan su mu'mine wanda ba su ba su tsayawa a matsayin ɗan ba ruwanmu, su tuna suna tare da Allah da manzonsa ne, halas. Zuciyarsu na tare da Allah da manzonsa. Zuciya ba ta haɗa so biyu, son masoyi da son maƙi. Wanda duk ya raya yana son ka yana son maƙiyinka, ƙarya yake, maƙiyinka. Domin zuciya ba za ta ɗauki wannan ba. Son masoyi da son maƙiyin, wato mutum kana son mutum kuma kana son maƙiyinsa a lokaci guda, to ba ka son shi. Akwai cewa masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Idan mutum yana ƙin maƙiyinka, menene naka? Masoyinka ne. Yana son mai son ka, meye naka? Masoyinka ne. Yana son maƙiyinka, meye naka? Maƙiyinka ne. Yana ƙin masoyinka, meye naka? Maƙiyinka ne. Wannan da hukuncin hankali, da hukuncin hankali. Amma wasu suna so su ce mana su suna da zuciya biyu, suna da kalbai ne fi jofi, ɗaya suna son Allah da manzansa, ɗaya kuma suna son maƙiyin Allah da manzansa a lokaci guda. Ƙarya, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, mustahili da hukuncin hankali. To idan mutum ko da wannan ɗin ɗan uwanka ne, ko babanka ne, ko ɗanka ne, ko me naka, amma shi yana gaba da Allah da manzonsa, to na so in karanto mana ruwaya amma ba zan karanta ba, bari mu wuce kawai zu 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 mu tashi. Ulaika kataba fi qulubihim mul imana wa ayyadahum bi ruhin. Wa'annan da suke son Allah da manzonsa, ba su son makiya Allah da manzo, su ne irin wa'annan wanda Allah ya rubuta imani a zukatansu, ya ƙarfafa su da ruhi daga gare shi. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidin fiha. Yana zai shigar da su gidajen aljanna wadda ƙoramu ke kwarara ƙarƙashinsa. Radiyallahu anhum wa radu an. Kaji radiyallahu anhum kenan. Usuwa Allah yarda da su? Masu imani da aikin kirki. Ba ya yarda da mutanen da suka yi wani zamani ne ba, ko suka zauna a wani muhalli ne ba. To waɗannan Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunan Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Rundunan Allah su ne masu nasara, nasaran gobe kiyama. Su mutane ba su gane ma'anar nasara ba, sun ɗauka an ka kafa mulki kayan nasara kenan. Ina, in haka ne Fir'auna ya yi nasara, bai kafa mulki ba? Shedan ma sai a ce ya yi nasara kenan, tunda istawla istawaza alaihim shaitan. A je lahira a ce waye akan gaskiya, waye a tutan gaskiya, to nasara kenan. To insha Allah da na bi zuzu ne dai, gaskiyar magana lokaci ya ƙure, amma ana yin magana ne dangane da wasu, kuma ba zan karanta ba insha Allah. Ya ishe ka sanin cewa Allah ta'ala ya yarda da mu'minai ne masu aikin kirki, ba ya yarda da mutanen da suka yi zamani ne ba. Wannan ayoyin abin da suke maka, ko wanda suke tare da annabi da gangan jiki ba da zuciya, Allah ya yarda da su. Kuma su akan su ayoyin birjik da suka yi mana bayani. Muka al misali munafakan da suka ki zuwa yaƙin Tabuka, aka tambaye su aka ce mutum ne, suka ce 84 ne ko 80 da yan kai.
Bayan nan manzo Allah ya rasu, ba ce ɗayansa ya rasu ba kafin annabi ba, an ce duk sun mutu ne, amma annabi ya bar su. Wanda aya ta sauka sai ta ce innahum rijsun wa ma'awahum jahannam. Su wane ne suka kafa masjidar mutum 84 nan? Ba wanda zai gaya maka ko ɗaya daga cikin su. Su wane ne sun da suka kafa masjidar Dirar wanda aka ce fanhar bihim fi nar jahannam? Sai a ce maka wajen su 40 ne, ko mutum ɗaya ba za a gaya maka ba. Sannan aka zo aka yi mursusi da ido, aka ce duk wanda ya ga annabi ya imani da shi, Allah ya da shi. To wa kuke ruɗa an banda kawo kanku? Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل.